Assalamu alaikum warahmatullah, barka da wannan lokaci. A wannan bidiyon Allah ya yarda zan ƙara mana bayani game da wannan application ɗin na Hawkit. Shi wannan application ɗin yana bayar da dama ne a dinga yin aiki online. Misali kamar Facebook, Twitter, Play Store, misali App Store, Audiomack. Kowanne aiki in za ka yi da adadin abin da ake biya. Misali wannan aikin na Audiomack, in ka kula ₦10 za su baka da aiki ɗaya idan ka yi. Shi kuma na App Store ₦60, sai kuma na Play Store ₦30, sai kuma ka yi liking ɗin posting ko dai a Facebook ne ko a Twitter ne ko a TikTok, duk ɗaya, duk liking ɗaya idan ka yi akan ₦5. Sai kuma Facebook shi ma dai ko dai ka yi following ɗin page ko ka yi liking ko wani abu makamancin haka, shi kuma duk ɗaya idan ka yi a ₦5. Shi ma dai wannan haka. To wannan ba wai ana yin shi ne a kyauta ba ne, ana biyan ₦1,000 wajen yin activating ɗin account. To idan ka zo yin register, maimakon ka saka 1,000, sakamakon cajin da za a yi ma sai ka saka kamar 1,200 ko ₦1,050. Cajin da za a yi ma bai fi ₦30 ba na wajen saka wannan kuɗin. To za ka yi depositing ɗin ₦1,050 kenan. In ka kalli bidiyon nan gaba ɗaya za ka ga yadda ake wannan depositing ɗin. Ka tabbata da ka kalli bidiyon daga farko har ƙarshe.
Farko idan ka shiga link ɗin, abin da zai kawo maka kamar haka. Ka kula, abin da za ka yi shine nan gurin ana buƙatar ka saka cikakken sunanka. Ka saka cikakken sunanka, kar ka je ka saka sunan da ba shi kenan ba ko ka je ka gutsutsura suna. In ka saka cikakken sunanka, nan gurin inda aka ce your referral username, abin da za ka yi sai ka rubuta Nura Farm a haɗe kamar yadda ka gan shi a hakan nan. In ka rubuta a haka sai ka taho nan gurin. Ka ga Nura Farm ɗin a haɗe na rubuta maka, amma wannan ɗin can sama naka sai na rubuta full name ɗinka, sai na rubuta maka shi. Misali in sunanka Nura Usman Abubakar kamar nawa, to za ka rubuta shi haka. Ƙasa kuma nan sai ka dawo ko a ina ne sai ka rubuta Nura Farm kamar yadda ga na rubuta shi a haka. Ka tabbata da ka rubuta wannan suna, akwai bonus da za su baka in dai ka rubuta. Sai ka zo nan gurin sai ka rubuta, sai ka taɓa nan inda aka ce sign up.
Yau abin da za ka yi idan ya kawo ka nan gurin, nan gurin shine za ka saka username ɗin da za ka riƙa amfani da shi. Nan kuma sai ka saka Gmail address ɗin da za ka yi register da shi, nan kuma sai ka ƙirƙiri password. To wajen username za ka ƙirƙiri username ɗin da wani bai taɓa amfani da shi ba. Ka gane? Misali ni in na rubuta Nura Farm zai yi, sai nan gurin sai in saka Gmail ɗina, sai kuma nan in ƙirƙiri password kenan. Nan ƙasan nan kenan. Ƙasan nan zan ƙirƙiri password kamar yadda kake gani. To abin da zan yi shine wajen saka password ɗin sai ka kula. Ka ga abin da suka ce ya kai kamar characters guda shida. Ka gane? Ya kai kamar characters guda shida, sai ka sanya za ka ƙirƙiri naka. Misali ni zan rubuta password.
To bayan ka register account ɗinka ya buɗe, dole kana buƙatar ka fara ayyuka a ciki. To amma aikin ba zai yiwu ba, dole sai ka yi funding ɗin 1000 naira, sai ka saka ₦1,000. Abin da za ka yi shine za ka zo nan saman nan, gashi inda aka rubuta fund, za ka taɓa shi kamar haka. Abin da aka ce nan ɗin nan inda aka ce amount, za ka rubuta ₦1,000 ne, ba yawa. Sai ka taɓa nan inda aka ce fund wallet kamar haka kenan. Sai ka tsaya ka kalli bidiyon ka ga yacce zan yi. Kada ka tafi kai tsaye ka je kai wani wajen, ka tsaya ga bidiyon step by step. Idan ya kawo maka haka, nan ƙasan nan gurin can ƙasa gashi nan inda aka rubuta change payment method, sai ka taɓa shi kamar haka. Gashi ya bamu card, USSD, sai ka taɓa bank transfer kamar haka. Bank transfer za ka taɓa. Sabida haka sai ka jira ka gani yadda za mu ɗau account ɗin da yadda za mu sa wa account ɗin kuɗin. Kaga wannan shine account ɗin da ni suka ban, ban san wanne za su baka ba. Ga sunan account ɗin, ga sunan bankin, ga kuma account number ɗin nan. Za mu je ta can za mu rubuta ₦1,000 muke so mu saka. In an tambaye mu beneficiary, gashi nan za mu rubuta Hawkit International Limited. Amma wannan fa ba wai ko da yaushe in kana so ka sa kuɗi ba, sau ɗaya ake.
Abin da za ka yi shine wajen yin deposit, zan nuna maka yadda za ka yi deposit ɗin ₦1,000, amma kar ka yi deposit ɗin 1,000, wajen rubutun sai ka rubuta 2,000.
Misali idan ka taɓa fund kamar haka, nan inda za ka yi requesting a kan ka rubuta 1,000 sai ka rubuta 12.
One two kai, ka rubuta 1,200 saboda da akwai caji da ake maka. In suka tashi za su yi maka deposit ɗin naira 1,180. Za a maka caji na naira 30. Za a ma caji na naira 30. To ka gani adadin cajin da aka yi mini kenan. To sai ka bi ni, ka bi yadda ka ga na yi wannan depositing ɗin. Za ga 1,000 ce ta sauka, amma abin da na saka daga baya na ƙara saka naira 200.
To bayan ka yi register, ka saka kuɗinka, ko in ce ka yi payment, abin da zai baka dama account ɗinka ya zama activated. To yanzu sai kuma yanayin yadda mutum zai yi aiki a ciki. Ka gane? Abin da za ka yi shine za ka zo nan inda aka ce for earners, ma'ana ga waɗanda suke so su samu kuɗi a ciki. Bari in ƙara baya. Idan ka shiga pejin kamar haka, sai ka yo ƙasa nan gurin inda aka ce "Become a member", sai ka taɓa shi kamar haka. Kamar yadda kake gani, sun ce gashi nan membership, mutum zai biya ₦100, sai ka rubuta nan gurin "Click here to pay". Za mu taɓa nan gurin domin mu biya. In ka kula, ga wallet ɗita nan can sama, nan ma wani option ɗin ne, amma ga wallet ɗina, ga balance ɗinta nan ₦1,100 da naira 76. Zan taɓa abin da yake cikin wallet ɗita kenan, saboda haka zan taɓa da wannan ɗina kenan, wa yake da suna, da abin da yake cikin wallet ɗita. Abin da suka ce shine a nan gurin suka ce zan saka lambar wayata wadda cikinta ne za a turo mini da code. Ka gane? Za a turo min da code, saboda haka sai ka tsaya ka ga yadda wannan abu zai kasance, yadda zan saka a turo min da wannan code ɗin ta cikin wannan lambar kenan. Na zata za su turo min code, to ba su turo min da wani code ba. Kawai sun saka lambar tawa, lambar ta da na saka kawai da na taɓa kawai sai kai tsaye ya huce da ni. Gashi nan bayan na dawo sun ce mini yanzu ni member ne, zan iya yin task a ciki. To shi task ɗin yaya ake yin sa? In ka yo ƙasa, in ka shiga cikin app ɗin, sai ka yi ƙasa. A ƙasa misali, wannan kowane task idan aka saka shi da akwai adadin da yake ɗauka ya expire. Misali wannan na application ɗin, gashi nan aka ce za mu je Play Store, za mu sauke app, za mu yi review ɗin shi. Ko ya dai kawai muka sauke shi za a ba mu ₦30. Ka gani, four tasks available, mutum huɗu kawai ake buƙata su ƙara shi. Kaga kenan duk task akwai adadin mutanen da ake so. Saboda haka za mu taɓa select kamar haka. Ɗan jira kaɗan, ɗan jira kaɗan. Wannan za mu fara yi da na ga shi ne suka ce za a biya ₦30, kuma da raguwar na ga mutum huɗu za su iya participating. Duk task idan ka taɓa shi zai nuna maka adadin lokacin da zai yi expire. Ka gane? Saboda haka za mu iya cancel in mun ga ba ma son mu yi. Abin da za ka yi, za ka taɓa do now, za mu taɓa kamar haka, ma'ana za mu yi shi a yanzu. Sai ka tsaya ga yadda zai kai mu cikin Play Store ɗin da link ɗin da za su ba mu wanda zai kai mu kai tsaye. Ka gani, abin da za mu yi shine za mu taɓa nan inda aka ce visit link. Idan mun shiga nan ɗin nan, mun shiga visit link, zai kai mu Play Store kamar yadda kake gani. Mun shiga kamar haka, za mu yi downloading ɗin wancan app ɗin. Mu dawo mu ga abin da suka ce. Gashi nan sun ba mu step har guda huɗu. Suka ce za mu buɗe wannan link ɗin na sama, zai kai mu Play Store. Ka gane? Sai step na biyu suka ce za mu yi downloading ɗin application ɗin a Android ɗinmu. Sannan za mu sauke shi, kuma kada mu yi wannan ɗin shi, kada mu yi uninstalling ɗin shi. Bayan mun yi downloading ɗin app ɗin a sadara ta uku kenan, sannan za mu shigo, za mu yi shiga ciki mu yi posting ɗin review, ma'ana mu ce kamar wannan abu kaza kaza yana da kyau. Ka gane? Haka mu yi bayani akan shi app ɗin, duk da ban san ko app ɗin menene ba. Sai sadara ta huɗu, ko in ce step na huɗu, suka ce screenshot the page that shown your review on
On the Google Play Store page and upload the screenshot under the proof work. Suka ce bayan mun je can mun yi wancan review ɗin, za mu yi screenshot ɗin wannan ɗin da muka yi. Proof ɗin wannan ɗin da muka yi, review ɗin da muka yi. Saboda haka bari ya ƙarasa. In ya ƙarasa, zan rubuta wannan proof ɗin. In na rubuta proof ɗin, sai in yi screenshot, sai in je can in saka shi. Saboda haka sai ka ɗan jira kaɗan ya ƙarasa. Gashi nan ya kusan ƙarasa, duk da ba wani nauyi ne da application ɗin ba. Ko da ban buɗe shi ba, abin siyan data ne, gashi nan. To yawanci za ga irin wayannan apps ɗin dama ta haka suke ɗan samu a ɗan sassauke app ɗin, su ma sai su ɗan wannan. Amma ka jira ga yadda zan yi wannan review ɗin da kuma yadda zan posting. A next video kuma sai in ci gaba da ɗora yadda za a ci gaba da yin wannan kenan tasks. To bayan mun sauke application ɗin, abin da za mu yi shine wajen yin wannan review ɗin za mu yi ƙasa. Kawai za mu taɓa nan, za mu yi rating ɗin shi. Ma'ana za mu nuna cewa mun ba shi star 5. Ka gane, gaba ɗaya ma. Kawai "This app is very good" kawai. Haka ma yayi. Saboda haka za mu taɓa post kamar haka a cikin Play Store kenan. Taɓa done. In muka yi done, za mu yi screenshot kamar haka. Ka gane? Za mu yi screenshot kamar haka. Mun yi screenshot ɗin review ɗinmu. Saboda haka za mu dawo baya. Za mu zo nan gun. Za mu nan ɗin nan inda aka ce upload screenshot, sai mu taɓa shi. Za mu taɓa kamar haka. Suka ce sunan da muka yi amfani da shi na wannan, za mu rubuta sunanmu na Play Store kenan. Kai ma sai ka ɗora naka. Saboda haka za mu taɓa upload proof kamar haka. Yawwa, wannan kamar yadda kake gani mun gama shi. Mun gama shi, ba mu da wani wannan, gashi nan task, mene, task is being verified. Gashi nan an yi verifying ɗin task ɗina. Yanzu kawai su ne za su yi wannan ɗin shi, kuma za su je za su duba shi ko dai 24 hours ko kuma nan da kwana 5 masu zuwa. Amma dai wannan dai mun gama da wannan task ɗin. Next video still za mu ci gaba da tasks. In ka kula, gashi ₦30 tana pending, gashi nan pending balance. Wancan aikin kaga na yi shi kenan. Tunda dama ban yi wani abu ba. Iya wannan aikin da na yi, gashi nan ₦30 shine suka sa min yana pending. To kaga idan ya gama pending, za a samu ita a balance ɗina. To saboda haka sai ka bi ni a next video, za mu bi kowane task, zan nuna yadda ake yin shi. Kai dai wannan app ɗin ba wai wannan ba ne ba. In dai ka sa 1,000, in Allah ya yarda ina ma confirm ɗin cewa za ka mayar da kuɗinka cikin ƙanƙanin lokaci kuma za ka ci riba. Kawai dai abin da ake so mutum ya zama consistent. Duk lokacin kullum dai kamar da safe da yamma ka riƙa shiga duk task ɗin da suka saka, kana ƙarashe shi, kana cinye shi. Wannan dai shine, na gode, sai anjima. Link ɗin yana cikin description ɗin bidiyon nan, sai ka shiga ka ɗauke shi ka yi register.